Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Matakin Nasara kashi na 12. Suna isa wajen da gundarin gidan yake, wata 'yan matattakala suka hau mai taku kamar 5 zuwa 6, wacce ta sada su da ƙofar shiga. Anti Laure ta danna wani madanni da ƙofar, 'yan daƙiƙu kamar 15 zuwa 20 aka buɗe ƙofar. Wata tsaleliyar budurwa ce jajir da ita tamkar a taɓa jini ya fito. Ta rusuna tare da cewa da "Sannu da zuwa, Anti Laure." Anti Laure ta amsa cikin farin ciki da sakin fuska, "Yauwa Mami, sannunki." Suka ƙarasa cikin falon nan Usaina ta ga ashe bata ga komi ba a waje na ƙawa ba. Yanzu ne za ta ba wa idonta abinci, yanzu ne za ta ga inda aka maida naira tamkar yayi. Falo ne tanƙameme wanda faɗinsa da tsayinsa ya fi ƙarfin kwatance, abin sai wanda ya gani. Jefa ƙafar da Usaina za ta yi bisa kafet ɗin ta ji lumus, ƙafar tana lumshewa kamar za ta shige ƙasa. Ga wani sanyi da ya ratsa ƙafarta har ta fara jin sa a jikinta. Wasu makamakan kujeru ne irin leather set ɗin nan wanda ake musu polish bayan an yi mopping ɗinsu da kumfa. Sun kewaye falon, sai wata tamɓareriyar talabijin plasma da aka damɓara ta a bangon mai kallon yamma. Daga saman kuwa wata tamkekiyar fitila ce mai tsananin haske tana da wasu sarƙoƙi masu launin ruwan zinare. Bayan ga AC kuma akwai wasu narka-narkan fankoki tsaye guda biyu da suka saka falo a tsakiya. Wata ɗaya tana kallon gabas, ɗaya kuma tana kallon yamma. Kai tsaye bayyana yadda amfani yadda wannan falo ya haɗu ya zama ƙauyanci ga waɗanda ba su san meye duniya ba, sai kuma me sai su ƙaryata mutum. Zama Usaina ta yi bisa kafet ɗin, yayin da Anti Laure ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun mai zaman mutum mutum biyu, wato two seater. Ita kuwa wannan budurwa, wato Mami, sama ta nufa domin sanar da Hajiya. 'Yan mintuna kamar 5 su Usaina na zaune sai ga Mami sun dawo ita da Hajiya. Babbar mace ce ta ɗan fara manyanta, aƙalla za ta kai kamar shekara 50 zuwa 55. Ita ma fara ce sosai kamar su ɗaya da Mami. Kallo ɗaya za ka musu ka gane cewa 'ya da uwa ne. Tana ƙarasowa ta ce, "'Yan mata, ya za ki zauna a ƙasa? Tashi maza ki zauna bisa kujera, ai ba a zama a ƙasa." Usaina ta miƙe ta zauna kusa da Anti Laure. Ita ma Hajiyar da ‘yarta zama suka yi a kan kujera, yayin da Anti Laure ta gaishe da Hajiyar cikin risinawa. Haka ita ma Usaina ta yi koyi da Anti Laure. Bayan sun gama gaisawa, Anti Laure ta ce, "Hajiya, wannan ita ce yarinyar da aka samu za ta yi aiki." Cikin fara'a da sakin fuska Hajiya ta ce, "Masha Allah, yaya sunanta?" Anti Laure ta ce, "Sunanta Usaina." "Kai, masha Allah, ashe tagwaye ne. Ina Hassanar take ne? Da fatan dai kin yi mata bayanin abin da za ta riƙa yi ko?" "Eh, na yi mata wanke-wanke ne da shara, na yi mata bayanin komai tuntuni." Hajiya ta ce, "To madalla, da fatan dai ba mai wasa ba ce." Murmushi Anti Laure ta yi sannan ta ce, "Hajiya, ai Usaina in dai wajen aiki ne ba na jin ta. Ita da 'yar uwarta jajirtattu ne, ba zan taɓa kawo miki yarinya mai wasa ba." "To shikenan Mami, kai ta ɗakin nan, kai ta ɗakin ta ta je ta ajiye kayanta ta huta." Nan Mami ta miƙe, Usaina na biye da ita, bayan suka shiga wani ɗan ɗaki madaidaici da ke can kusan ƙuryar falon. Cikin ɗakin gado ne da katifa da sif da lokoki. Suna shiga Mami ta ce, "Nan ne ɗakin ki da zaki riƙa kwana. Ga sif nan ki zuba kayan ki a ciki, sannan kuma ga toilet can." Ta faɗa tare da nuna mata 'yar ƙaramar ƙofar da take cikin ɗakin. Usaina ta ce, "To, na gode." Nan Mami ta bar Usaina a ɗakin ta dawo falo tare da cewa, "Hajiya, na kai ta." Anti Laure ta nisa tare da cewa, "To Hajiya, ni zan koma, ina son zan shiga kasuwa ne, akwai wasu turarurruka da zan nemo." Hajiya ta yi wa Anti Laure ihsani mai ɗan tsoka, ta yi mata godiya sannan ta miƙe ta fice. Usaina da aka bari a ɗaki ita kaɗai, duniyar tunani ta tsunduma. Tunani take mai zurfi game da yadda rayuwa take sauyawa daga wannan mataki zuwa wancan.
Ko da yake a yanzu wannan da ɗan dama-dama idan aka kwatanta shi da wanda suke kai a baya. Aiki duka aiki ne, amma wannan aikin ya fi na kamfanin barkono da suka baro sau dubu. Tana zaune tana wannan tunani Mami ta dawo wajenta. Ita kam Mami yanayin Usaina ne ya fara burge ta sosai, sha'awa take bata. A hannu guda kuma tana bata tausayi, ga ta kyakkyawar yarinya amma kuma an kawo ta aikatau. Gaskiya wannan bata dace da mai aiki ba. Mami a ranta take cewa take wannan zancen kafin daga bisani ta ce da Usaina, "Taso mu je falo, Hajiya na kiranki." Miƙewa Usaina ta yi suka dawo falo. Gaban Hajiyar ta je ta durƙusa, kanta sunkuye, ta ce, "Hajiya, gani." "Ki kwantar da hankalinki Usaina, kin ji? Ba raba ki aka yi da danginki ba, ba raba ki aka yi da danginki ba. Kamar yadda na faɗa wa Laure, duk bayan mako 2 za ki je ki gaida magabatan ki sai ki dawo." Kanta sunkuye ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Babu komai Hajiya, na gode." Hajiya ta dubi Mami tare da cewa, "Mami, ki nuna mata ɗakin ta ko?" "Eh Hajiya, na nuna mata, har ma ta aje kayan ta can." "To ki kai ta kicin ki nuna mata guraren da za ta yi aikin. Yanzu dai babu wani abu da sai dai gobe ta fara in Allah ya kai mu, tunda yanzu an riga an gama komai." Nan suka sake miƙewa tare da Mami ta zagaya da Usaina gurare daban-daban inda aikin nata zai kasance. Daga ƙarshe ta kai ta kicin ɗin gidan. Ƙasaitaccen kicin ne da ya haɗi komai na buƙatar rayuwa, sannan tsaftatacce yake tamkar ma ba a amfani da shi. Shi dai wannan bujimin gidan da Usaina za ta riƙa aiki a ciki gida ne mallakin wani hamshaƙin jami'in gwamnati a fannin tsaro, amma ya rasu babu jimawa, ya bar matarsa ɗaya, ita ce Hajiya Kaltume, 'yar asalin Yobe ce, sai 'ya'yansu guda biyu kacal, mace da namiji. Mami wacce aka bayyana a baya ita ce macen. Namijin kuma ana kiran shi da Kabir, shine babba. Mami za ta kai kimanin shekaru 19 zuwa 20, ta girmi Usaina da shekaru kamar 2 zuwa 3. Ta gama makarantar sakandare boarding school, yanzu haka dai tana zaune a gida bata ci gaba ba. Kabir ya yi karatun health har matakin masters degree, yanzu haka yana jagorantar wani asibitin kuɗi da abban nasu ya gina gabanin ya mutu. Wannan kenan. Bayan barin Anty Laure daga gidan tallarta ta shiga gari, sai dare yayi sannan ta je take wa Inna bayanin yadda aka yi. Bayan sun gaisa take cewa Hajiyar ta ce duk bayan sati 2 za a riƙa biyan Usaina ₦10,000 ladar aikinta, sannan kuma duk bayan sati 2 ne za ta riƙa zuwa ganin ku. Inna ta yi murna sosai tare da yi wa Anty Laure godiya sosai. To a ɓangaren Habib kuwa, lokacin da baban su Hassana ya cika kwanaki 7 a gidan, shi da Hajiyarsa suka sake dawo, suka sake zuwa ƙara duba shi. Ko da yake shi dama Habib yana zuwa kuma yana kiran Hassana a waya kusan kullum yana tambayar ta jikin baban. Tana isowa ƙofar gidan ya lalubi layin Hassana ya kira ta, ya ce yana ƙofar gida tare da Hajiya. Nan da nan Hassana ta fito ta yi musu iso zuwa ciki. Baba na ganin Hajiya ya miƙe zaune daga kwanciyar da yake tare da cewa, "Sannu da zuwa, sannu da zuwa Hajiya. Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi, Allah ya ji ƙan magabata, Allah ya shirya zuri'a. Na gode, na gode, na gode ƙwarai." Hajiya ta ce, "Sannu sannu bawan Allah, ba sai ka tashi ba ma. Koma ka kwanta, Allah ya ƙara lafiya." Hajiya, ai jiki ya samu alhamdulillah, har waje ma ina ɗan leƙawa ni kaɗai. Yana faɗa yana yunƙura ya miƙe yana ɗan kewayawa a cikin ɗakin, sannan ya koma ya zauna a hankali. Hajiya har dariya ta ɗan yi kana ta ce, "Babu shakka jiya ya samu. Masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya." Inna ta gaida Hajiya, Habib ya gaida Inna, sannan ya juya ya ga Baba, shi ma ya gaishe shi tare da yi masa sannu. Baba ya fashe da kuka, cikin kuka yake cewa, Wannan yaro, Allah ya maka albarka, Allah ya ji ƙan mahaifinka, Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Dalilin ka na samun lafiya bayan na yanke ƙauna daga sake miƙewa. Baba, babu abin da zan iya cewa da kai sai Allah ya yi maka albarka. Hajiya ta amsa da cewa, "Amin, ai duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi, kuma duk mai rai ai baya yanke ƙauna da samun ko menene, cuta da waraka duk na Allah ne." Tana faɗar maganar ta buɗe jakarta ta ɗebo wasu 'yan dubu-dubu damƙi madaidaici ta miƙa wa Baba. "Haba Hajiya, wannan ɗawainiyar ma da kika yi ta isa, Allah ya bada lada. Ki taimaka ki maida kuɗin ki, nagode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ki ɗauka gaban, na gode sosai. Tambaya ta kai ne, niyyar ka ce fa, niyyata ce fa," ta faɗa tare da ajiye kuɗin kusa da shi. Ta miƙe sannan ta ci gaba da cewa, "Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya kiyaye gaba, ni zan koma. Abba na, tashi mu tafi ko?" Su duka suka miƙe har baban suka rako su ƙofar gidan wajen mota. Habib ya buɗe wa Hajiya ta shiga, shi ma ya shiga ya yi wa motar key suka tafi. Inda Inna da Hassana da Baba da Kala suka koma cikin gidan, fuskokinsu cike da fara'a da annuri. Har yanzu dai mutanen gidan babu wanda ya san yadda su Inna suka haɗu da wannan attajiran Hajiyar da ta fara sauya rayuwarsu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Haka nan kuma babu wanda ya isa ya tunkari Inna da tambayar yaya aka yi suka haɗu da kuma dai wata tambayar maƙwabciyar wannan. Sakamakon wani irin bahagon zama da suke, duk da kasancewarsu masu ƙaramin ƙarfi, amma mafi akasarinsu fitinannu ne. Hassada da baƙin ciki ta mamaye zukatansu mafi yawa daga cikinsu, sai a ƙalilan da suke zama na ƙaddaran ƙaddara. Babu cutarwa, babu kuma taimako. Irin zaman nan ne na kowa ta sa ta fishe shi, wato kowa ya iya kallonsa ya wanke. To Allah ya ganar da al'ummar masu irin wannan mugun zama, amin. Gwammaja. Gwammaja nan ne unguwar da Alhaji Idi wan Inna yake da zama. Mustapha babban ɗansa ya kammala karatunsa har ma ya dawo gida kamar yadda kuka ji a baya. Kafin tafiyarsa makaranta ya kasance yana soyayya da Hassana, suna son juna, ya kasance yana matuƙar tausaya musu kuma yana taimaka musu sosai da kuɗi. Wani lokacin ya siyi kayan abinci ya kai musu, to sai dai abbansa ya ƙi bashi fuska, shi bai ma amince ba ya riƙa ƙulla alaƙa da Hassana. Bayan nan ma baban su Hassanar ya gamu da wancan wannan ibtila'i, amma ummansa ta faɗa masa ta waya. To kasancewar yana final year ne a lokacin, abubuwan sun masa yawa, shirye-shiryen exam da project, bai samu damar zuwa ba sai yanzu da ya kammala komai baki ɗaya. A lokacin da abin ya faru ya yi jimami da nuna ainihin sosai tare da addu'ar Allah ya bashi lafiya. Abubuwa dai sun faru sosai bayan nan, domin bai san cewa innar tasu tana neman taimako, ta nemi taimako wajen abban nasu ba, ya hana ta. Sannan bai san yadda aka yi aka samu kuɗin da aka yi wa baban su Hassana magani ba. A ranar da ya duro gari kuwa.